Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sabuye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku. Kuma alhamdulillah cikin wannan shiri muna tare da barista Umar Usman Ɗanbaito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, mu ne ma barka da zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fage. Kwamar, mu ne ma barka da zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To masha Allah. Barista, ya ruwa?
Alhamdulillahi.
Ruwa ya gyara.
Alhamdulillahi.
To Allah ya kawo mana sauƙi. Kwamar, ko da kai mota kake shiga ai baka da matsala.
A ni a mashin nake yawo.
A babur?
Kan ka ganna a mota ai ni sai ka ganna a mashin sau uku.
So kake ka ce kai ma man ne ya taba ka?
A to wai bai taba ba. Ni mashin din ma har da ƙara ma ne mai caji saboda ƙarin ma tabawa din da yi.
To fa.
Ai sai mutum ya yi taka tsantsan a wannan lokacin.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Sai addu'a.
Allah ya kawo sauƙi.
In ka ce zaka yawo a mota kowane lokaci, ita zaka nema kuɗin kenan.
Kaf kuɗin ka nan zai ƙare.
Ita zai ƙare mana. Ka je gidan mai ka sha man ₦50,000. Kuma kan 'yan kwanaki sati 2 in dai zaka yi yawo da ita sosai ya riga ya ƙare. Sai ka sake zuwa ka sha wani.
In kana da yawo kenan zaka kashe 100,000 a wata.
Zaka kashe 100,000 a wata, to me ya zafi? Kaga ai ba zai yi ba.
Mai mota ɗaya kenan. In gida da mota uku, ga na hajiya ga na hajiya.
Banda sauran maintenance ɗinta irin kamar juye da 'yan sauran 'yan kunji-kunji. To kaga abin ai in ka auna da hankali ya saba da daidai.
Allah ya kawo mana sauƙi. Kwamar, baran fara da kai a wannan gaba. Akwai abin tausayi, abin jimami da ya samu al'ummar garin Maiduguri a can jihar Borno. An tashi gari yau kwana 4 kenan ko 5 da ambaliya mummuna ta cinye garin gaba ɗaya, ta shanye gidaje. Ina makomai yara, Allah sarki, suna bacci ba a san me ya faru ba. Mutane wanda ba su iya fita ba, gari ya an ce har gidan zu sai da ya balle. Zakuna, damusoshi, giwaye, su jimina duk sun bazama ko ina. Mutane suna ta kansu.
Da kadoji.
Har da kadoji. Mutanen da suke da yan uwa ana ta kiran waya ji me yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce an rasa rayuka da yawa. Ka bibi labarin Maiduguri, Kwamar Bello Basi Fage, me ka hango?
A wato Muzammil, babu shakka an tsinci kai a cikin wani mummunan yanayi a wannan jiha ta Borno. Al'umma sun tsinci kansu a mawuyacin hali irin wanda duk wani mutum a Najeriya, wala musulmi ko kirista, dole ne sai ya tausaya musu matuƙar yana da huriya ta ɗan adam a cikin zuciyarsa daidai da musƙala zarrata. Ganin irin yadda mata da yara ƙanana har da dabbobi zaka gansu a cikin ruwa, ana fito da yara a cikin roba a ɗora su a sama ana yunƙurin cetar su. Wannan abun ba ƙaramin musifa ba ce, musifa ce gagaruma wacce muna yi musu addu'a Allah ya yaye musu kuma ya zame musu kafara kuma ya kare faruwar hakan nan gaba. Abu na biyu Muzammil, an daɗe ana zargin cewa ko kuma tun kafin shigowar wannan damunar ana magana cewa za a iya samun irin wannan ambaliyar ruwa sakamakon hauhawan ko kuma yawaitar ruwan sama da za a samu a wannan shekarar. Idan ka kalli yanayin ita kanta damunar bana, za ka ga damuna ce wacce ta zo da wani irin yanayi na rushe-rushen gine-gine da irin wannan flooding da abubuwa da iri-iri kala-kala. Kuma tun kafin wannan lokacin za ka ga cewa masana da dama sun fito da rahoton hakan za ta iya faruwa. To Muzammil, a ƙasashen duniya da muka sani, idan akwai zargin abu makamancin irin wannan abin zai iya faruwa, za ka ga ba sa kau da kai su zuba wa wannan zargin da ya fito daga wajen masana ido. Gwamnati tana tashi tsaye ta tsayayya ta ga ta ɗauki matakai waɗanda za su samar da kariya ko kuma su rage raɗaɗin faruwar wannan abin idan da ya tashi faruwa. To abin takaici da baƙin ciki, gwamnatocin jiha da gwamnatocin tarayya, Muzammil, sai ya kasance wannan abin maimakon a tashi haikan a ga cewa an kare faruwar wannan abin, sai suka ɗauki abin kamar abu ne na wasa ko kuma ba zai faru ba ko kuma a'a wani yanayi ne da ake ganin shi a ƙasashen duniya mu nan ba mu san shi ba da sauransu, sai gashi ya zo ya faru. Abu na biyu, akwai zarge-zarge na cin hanci da rashawa da ake zargin cewa daidai da shi karan kansa wajen da aka ajiye wannan dam ɗin da yanayin yadda aka yi shi karan kansa, wato construction ɗin, Ginin abu ne wanda tun a baya masana a harkar gini, akwai wani masani wanda yake ɗan kikishi ɗan jihar Maiduguri ne, wani civil engineer ne wanda tun wuri ya ba da shawarar cewa yanayin yadda aka ɗauko aikin yana da matsalar da bai kamata a ce an yi ba saboda zai iya kasancewa hakan ya faru.
Ginin kenan.
Akwai wannan zargin a ƙasa. To kaga idan tafiya ta tafiya zaka ga cewa ba a rasa burbushi na zargi na cin hanci da rashawa a ƙarƙashin faruwar wannan abun. Abu na uku shine Muzammil, a ko ina idan ana da irin waɗannan dama-daman zaka ga cewa akwai abin da ake ce masa wato maintenance, wato kulawa ta yau da gobe da ake yi, ana duba shi. Masana harkar gudun ruwa ƙwararru akan waɗannan lamarin suna zuwa su duba shi su gano cewa eh lallai wannan ruwan zai iya cin mutane, zai iya Fitowa sakamakon juyawarsa ko kuma yanayin yadda wind direction yake tafiya, zai iya yiwuwa ya samu ɓallewa da sauransu. Abu ne na ilimi wanda in dai akwai irin wannan dam ɗin, kamata a ce akwai masana waɗanda lokaci zuwa lokaci suna zuwa su bibiye shi kuma su ba wa gwamnati rahoto akan cewa kaza da kaza zai iya faruwa. To abin tambaya a nan, Muzammil, shin irin waɗannan dama-damai da suke Najeriya, musamman arewacin Najeriya, babu irin waɗannan kulawa da ake yi? Kuma na tabbata cewa ana fidda kuɗi na kulawa da su da irin waɗannan abubuwa. Abu na uku, Muzammil, ko kuma abu na huɗu, irin wannan ƙaddara in ta faru, zaka ga cewa an jima akwai sakacin a baya da kau da kai da rashin yin abin da ya kamata tun a matakin farko. Shin wani irin matakai mahukunta suke ɗauka a daidai lokacin da abin ya faru? Ƙasashen duniya muna gani, Muzammil, idan abu makamancin irin wannan ya faru, zaka ga cewa ana ƙoƙari a ga an kawo irin ɗan ƙaramin canoe ɗin nan da yake yawo a cikin ruwa domin a ga ana ceton yara, irin helicopter masu yawo suna ɗaukan mutane da wasu abubuwa, irin manya-manyan injina da suke tura ruwan wani ɓangare inda mutane ba sa nan. Duk da akwai irin waɗannan abubuwa muna ganin sa a ƙasashen duniya, waɗanda zaka ga cewa gwamnati tana yunƙuri daga faruwar abin ta mai da hankalinta kacokan wajen ganin cewa an samar da daidaito domin a yi saving rayukan al'umma, wanda muke ganin wannan abin akwai gazawa wajen yin irin wannan abin a ƙasa Najeriya, musamman akan abin da ya faru a ita jihar Maiduguri. To a wajenmu da kuma manazarta masu lura da al'amuran yau da kullum, Muzammil, sai muke ganin waɗannan abubuwan ne suka taru suka yi yawa, yau har tsawon kwana 3 ba a ce wannan abin ya ragu ba, kusan zaka ga cewa ƙaruwa yake, ko kuma ma in ce maka kwana 4. Kamata ya a ce duk yadda za a yi, tunda an yi sakacin abin ya zo ya faru, to kamata ya a ce duk yadda za a yi a ce yanzu an shawo kan abin. Akwai hanyoyi da dama da masana suke amfani da shi wajen canza akalan ruwa yayin da ya shigo cikin gari. Abu na huɗu ko kuma na biyar, Muzammil, akwai rashin kulawa wajen gwamnatoci wajen kula da harkar magudanan ruwa. Magudanan ruwa suna da muhimmanci. Kamata ya gwamnoninmu na arewacin Najeriya su mai da hankali wajen gine-gine da ake yi na babu gaira babu dalili a inda bai kamata ba. Sannan kuma magudanan ruwanmu, Muzammil, kamata a ce gwamnatin jiha, wannan malaman tsafta da shekarun baya muna yara mun san malaman tsafta suna zuwa su binciki gidaje da inda ake ajiye shara da kududdufi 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 iri-iri, a tabbatar cewa ba a gina shi ba. An ɗauka cewa zaman kududdufi a waje, a ce nan kududdufi ne, wanda kalata irin ta gwamnoninmu suke zuwa su gine kududdufi. Muzammil, kududdufi ba haka kawai yake zaman kududdufi ba. Kududdufi wani waje ne da yake tattara ruwa, saboda shi ruwa da kake gani baya zama ba tare da ya nema wa kansa hanya ba. To zaka ga a da muna yara, zaka ga in kai dan yi tafiya, nan ga unguwa zaka tadda kududdufi, nan ga unguwa zaka tadda kududdufi. Yana da amfanin sa, yana da tasirin sa, yana tattare ruwa. To amma abun mamaki, yanzu zaka ga ana cike irin waɗannan abubuwan, ka zo ka tadda gine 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 gine. To irin wannan kaddarar in ta zo, Muzammil, babu inda ruwan zai settling for a while kafin a canza masa direction ya tafi hanyar sa ya wuce gine gine. To idan ka kalli abin gabaki ɗaya, zaka ga cewa a'a, akwai sakaci da yasa abin ya faru, sannan kuma akwai sakaci na bibiyar yadda mutane za su samar da hanyar ruwa, da kuma sakaci na gwamnati yadda za ta samar da hanyar da ruwa zai wuce. Wannan ce ta kawo mu gabar da masu mulki ya kamata su gane cewa kula da muhalli yana ɗaya daga cikin haƙƙinsu da nauyinsu da Allah ya ɗora musu, kuma dole ne duk mutumin da ya yi yunƙurin toshe muhalli ko ya gini ko wani abu hanyar da ruwa zai wuce, a dakatar da shi. Kar ka manta, tsohuwar gwamnati ta baya irin wannan makamancin wannan abin ya faru a kasuwar Kwari ne in zan iya tunawa. Sakamakon irin waɗannan abubuwan ya kusan ya haifar da makamanciyar matsala irin wannan a jihar Kano. Abin da ya faru a jihar Maiduguri abu ne wanda idan ba a yi hankali ba a jihar Borno, abu ne wanda in ba a hankali ba, Muzammil, zai faru a wurare da dama.
Jihar Borno.
Kuma ina fata mahukunta su kalli irin matsalolin da aka samu a ƙarƙashin wannan abin. A ƙarƙashin wannan abin, abin da hukumar NEMA ta fitar, Muzammil, wajen mutum miliyan 1 kusan suna cikin mummunan yanayi.
Miliyan 1.
Miliyan 1, mutum dubu ɗari shida, mutum 625,239, Muzammil, ba su san inda za su zauna ba.
A garin
Mutum 259 sun mutu. A yanzu ana maganar jihohi guda 29 a Najeriya sun samu irin wannan mummunan matsalar, na Maiduguri ne ya kamari.
Rayuka sun kai mutum 200.
259.
La hawla wala quwwata.
Local government waɗanda ruwa ya ci a wannan damunar da aka yi, ƙaramar hukuma guda 172, Muzammil. To kaga wannan wata 'yar manuniya ce da gwamnatocin arewacin.
Najeriya ya kamata su dawo su zauna da masana su tabbatar cewa duk wata unguwa da ake toshe magudanan ruwa da wani gini wanda aka zo aka yi shi akan magudanan ruwa, a tabbatar cewa an buɗa, saboda wannan abin da ya faru a jihar Borno kusan wata 'yar manuniya ce da take nuna wa sauran jihohin arewacin Najeriya yatsa cewa ku ba a hankali, abin da ya faru a can nan ma zai iya faruwa. Abu na uku, Muzammil, wajibi ne da madamanmu a rinka tsayawa ana bibiyar su, ana musu abin da ake ce masa wato maintenance, wato kuɗin gyara da dubawa Da kulawa, musamman a lokacin damuna.
Gyara, da kulawa.
Irin wayannan dama-daman suna da amfani. Ƙasashen duniya suna adana su ne domin su taimaka wajen samar da abinci a daidai lokacin da babu damuna. To mu kuma zaka ga cewa in ma an adana din lokacin da yake rani din ba lokacin damuna ba, zaka ga ba ma amfanin ake da shi yadda ya kamata ba, domin gwamnati ta kasa fito da hanyoyin da za a amfana irin waɗannan abubuwa. To idan ka tsaya ka kalli abin, zaka ga cewa akwai gazawa ta gwamnati da kuma gazawa ta al'umma, wanda shine ya tsuguna ya haifi kwan faruwar wannan abin wanda yanzu aka fara kyankyashe shi a jihar Borno, wanda muna fata gwamnatocin arewacin Najeriya, duba da halin da wannan jiha ta tsinci kanta a ciki, zai zame musu darasi a rage zalamar gine-gine akan hanyoyin da bai kamata a gina ba, a fito da wannan tsarin na malaman tsafta su rinka bibiyar unguwanni, toshe-toshen kwatoci da ba a gyarawa a tabbatar ana gyarawa da sauransu. Ina ganin in aka yi haka, insha Allahu za a daƙile faruwar wannan mummunan abu da ya faru.
Kano muna da irin wannan dam ɗin ne da aka yi su ma?
Akwai shi da yawa, na san ɗaya akwai ɗaya a Ƙaraye, na taɓa zuwa. Idan ka je ka kalli wanda yake na Ƙaraye, duk wanda bai taɓa zuwa ba ya kamata ya je, zaka ga ba ƙaramin dam ba ne, Muzammil. In ka ga yanda yake gunji yake kuka, zaka san cewa eh lallai akwai dam a nan wajen. Muna da dam na Tiga, ka gane ko? Muna akwai da sauransu dai, na fi sanin dai na Ƙaraye da Tiga, kamar na san akwai Challawa, kuma abu ne wanda zai taimaka wa jiha ba kaɗan ba, wanda in ta yi amfani da shi samun arziki, noman rani, a samar da ruwan sha da sauransu, ka gane ko?
Taga. Samun arziki.
Amma kuma in aka yi sakaci zai dawo ya yi ɓannar da ba a taɓa zato ba, musamman irin abin da ya faru.
Kuma ya kamata mutane su gane shi dam ƙirƙirarsa ake.
Ƙirƙirarsa ake daban, ai kuɗi ake kashewa, ai ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Eh.
Daidai da shi kansa wannan na Maiduguri ma ai ƙirƙirarsa aka yi. Gina shi ake zama a yana jan kuɗi mai tarin yawa, domin abu ne wanda gabaki ɗaya zaka ga gini ne wanda yake a ƙasa, dole kuma ake tunanin cewa za a tara ruwa ya daɗe. To kaga abu ne wanda substructure ɗin za a tsaya a zuba ta da kyau kuma a kashe kuɗi. Kowa ya san yanayin gini, musamman ana maganar pond wanda waje ne da ruwa zai zauna, kuma ba ruwa wanda za a yi kiwon kifi ɗaya ko biyu ko uku ba, a'a ruwa wanda ake tunanin zai iya ci da jiha ko kuma ya shayar da jiha gabaki ɗaya. Ai mutane da yawa za su yi mamakin cewa a lokacin da ba na damuna ba ina ake samun ruwan da ake sauran mu'amaloli, duk irin wannan dam ɗin ne.
Allah ya kyauta, bari je ga barista. Barista Umar Usman Dan Baito, ban sani ba ya ka kalli labarin garin Maiduguri da wannan ambaliyar ruwa ta ritsa da su.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To abin da zan fara faɗa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan wani mummunan abu ne wanda ya haifar da asara ta dukiya da rayuka, kuma ya raba fiye da mutum miliyan 1 da gidansu.
Subhanallah.
Kamar inda gidan talabijin na Al Jazeera ya wallafa. To ka san a mutane suna ta raɓe-raɓin cewa shi wannan dam ne ya fashe. To amma a jiya Juma'a minista mai kula da harkokin ruwa a Najeriya ya yi maganar cewa saɓanin yadda mutane suke faɗa, akwai wani kogi, Ngadda River, a shi Maiduguri.
Suke faɗa.
To ka san shi dam dama za ka ga akwai irin ƙorami da koguna da su suke contribution, suke turo ruwan da yake taruwa a dam. Ka fuskanta dama hanyar ruwa ake tara ta kogi da shauransu su dinga tarawa dam ruwa. To ɗaya daga cikin waɗannan kogunan shine yawan ruwa da aka samu bana yayi wa wannan kogin yawa.
Na bana. Ya cika ya dam.
Shi kuma i cika i dam ya koro shi wannan dam. To shi kuma dam ɗin ka fuskanta saɓanin inda al'umma suka ɗauka cewa ganuwa ko kuma ginin dam ɗin ne i fashe. Ba haka zancen yake ba, inji ministan harkokin ruwa. A'a, ruwan ne i yawa i fara overflowing, i tumbatsa ike fitowa ta sama ya dinga ambaliya, ba dam ɗin ne i fashe ba.
Yake riƙa ambaliya.
Wanda da a ce dam ɗin ne i fashe, to da ɓarnan ma da za ta kasance wannan bai fashe ba, da ɓarnar da za ta yawwa, ambaliya i sauka, wanda kaga ya lalata Ko ina da kake tunani a Maiduguri, hatta asibiti asibiti, gidan zoo, fadan mai martaba Shehun Borno da kuma gabaki ɗayan al'umma talakawa wanda su wannan abin ya fi shafa.
Da bai ma fashe ba haka. Wanda ya cika ne ya biyo ta sama, shi ya sauka.
To gwamnatin tarayya ta kuma ƙara gargaɗi cewa to wannan abun fa ba an zo ƙarshen sa ba a Najeriya. Yanzu wannan danja ɗin tana nan tana kunno kai a ɓangaren Niger Delta. Tana ƙullo kai a ragowar ɓangarori na, ka fuskanta, kudancin Najeriya. Sannan akwai River Benue da River Niger, to su ma yanzu sun kai level ɗin da sun kai tumbatsar da sai dai kawai iya ikon Allah. Ka fuskanta ko? Saboda haka gwamnati ta yi kira ga al'umma a fara ɗaukar matakai na kare kai, matakai na gyara. To idan ka tsaya ka kalla.
Sun faɗi matakan da za a ɗauka?
A shine mutane koyaushe su zamanto a shirin ko ta kwana kuma
To ai ruwan ya balle ba za ka sani ba.
To wato abin da za ka yi la'akari da shi, ka fuskanta ko, wato wasu abubuwan da yawa, ka gane, ita gwamnatin tarayya, ka gane, tana yin nata ƙoƙari, ka fuskanta ko? To amma jihohi, ina ƙara maimaita ma, ana fama da matsala ta cin hanci da rashawa. Kamar yanzu, ka fuskanta, abin da rahotanni suke cewa, kamar inda jaridar Solar Space ta shekaran jiya kenan, ka gane ko, take rahoton cewa a jihohinmu na arewacin Najeriya maso yamma, wanda ya haɗa da Kano, Katsina, Kaduna, Kebbi, a Zamfara da Jigawa, ta fuskanta ko, sun karɓi naira wuri mai kukan wuri naira biliyan 5 da miliyan 800.
Kusan naira miliyan 6,000 dai ba ɗan wani abu.
Saboda haka kuma babban aikin da za a yi da wannan kuɗin shine kula da muhalli, a hana irin faruwar wannan ambaliyar, a gyara irin kwatoci da makamancin haka, a hana zaizayar ƙasa. Ka fuskanta ko? Breakdown ɗin da jaridar ta bayar, Jigawa ta karɓi naira miliyan 781, Kaduna ta karɓi naira miliyan 915, Kano, ka gane, ta ɗauki layin sha, shine ta karɓi biliyan 1 da miliyan 100, Katsina ta karɓi naira miliyan 859, Kebbi ta karɓi naira miliyan 737, Zamfara ta karɓi naira miliyan 695. Ka fuskanta ko? Jigawa kaga ita ce kusan tafi ko ina shiga cikin matsala ta barazanar wannan ambaliya, musamman a Haɗeja da zaka ga kusan a kewaye take da ruwa. Ka fuskanta ko? To ita a ratsin kanta, ka fuskanta, ta yi bajetin za ta kashe biliyan 1 da miliyan 800. Ka fuskanta? Amma ko kwabo bata kashe ba a harkar abun nan ɗin. Ka fuskanta ko? Kamar yanzu al misali, waɗannan kuɗaɗen da aka ba su, al misali, duk an bayar ne domin a abun nan ɗin wannan abin da ya shafi harkar ruwa. Sannan kuma an ba da kuɗin ne tsakanin September ta shekarar da ta wuce zuwa February na wannan
Kaga an ba da wadataccen lokacin da gwamnati ta shirya.
zuwa February na wannan shekarar. Ka fuskanta ko? Banda haka akwai ƙarin miliyan 264 da Jigawa ta karɓa, akwai ƙarin miliyan 375 da jihar Kano ta karɓa. Duk ba wanda aka yi amfani da shi a wajen ƙoƙarin maganta irin wannan matsalar da ake ciki. Allah ya kiyaye, masifa ba a fatanta, amma fa a harkar dama-damai mu kuma Kano mu muka fi zamantowa a kewaye da dama-damai.
Su ke da madaman kewaye Kano suka yi.
Ah, to zaka ga akwai shi a Ɗanbatta, a hanyar Gwarzo akwai guda biyu, akwai shi a Ƙaraye, akwai shi a nan da ka wuce Fanshekara, ka fuskanta ko, wanda shi Ga Kiru, ka gane ko, Ga Wase Minjibir, ga wannan Haɗeja Jama'are, ga sunan ko ina a kewaye da al'umma ciki.
Ga ƙirga. Ga Minjibir. Sun kewaye Kano.
To shi amana, ka gane, in Allah ya baka mulkin al'umma, amana aka baka ta rai, amana aka baka ta dukiya, amana aka baka ta lafiya al'umma. Shi kuma ko ina cin hanci ne, sata ne, ka gane ko, a yi saɓatta juyarta, a baka kuɗin da zaka hana ambaliyar ruwa, ka karkatar da shi ko da al'umma ka yi wa aiki da shi. Ka fuskanta ko? Ko da al'umma. Shi isa ni a fahimta ta, da yawa wasu ayyukan da federal government take ɗaukar kuɗi take ba wa gwamnoni da zummar a zo a yi aiki da za a alkinta rayuwar al'umma, to ni na fi gwammacewa wani sa'in ita federal government ta ɗauki gabarar zuwa ta aiwatar da wannan ayyukan.
Amma ai su ma ba yiwuwa suke ba. Yanzu ga titin da ake so na Ring Road, shekara wajen 8 ko 10 ya ƙi.
Muzammil, abin da nake gaya maka shine abu ne su tana ganin cewa ga haƙƙi na al'umma mun ɗauka mun bayar.
Domin a zo a yi wa al'umma aiki. Ka fuskanta ko? Amma irin waɗannan ayyukan ya gagara. Ba a ce ko ina ba, ruwan sama za a yi. Ka tambayi 'yan unguwanni da suke kewaye da birnin Kano. Akwai wanda ya ce min wallahi akwai ruwan da aka yi kafin ya fito ije masallacin Juma'a, mun yi da shi za mu je wata ta'aziyya, ruwa har kwankwasansa yake zuwa.
To ana ji wani masani yana faɗa da ruwan Tiga da na Fanshekara, wannan dam ɗin zai balle ta ya shigo Kano, sai ya kusa shanye mutanen Kano.
To ka Ma'ana Tsayinsa sai Ga wanda yake ga mai tsayi kenan, ga gajere kuwa watakila shi kenan kwanansa ya ƙare.
Ya zama kogi. Sai ya kusa shanye. Sai ya kawo kirjinka. Ayya.
To kaga ita masifa tanadin kau da ita ake yi kafin ta zo. Tanadin kau da ita ake yi. To waɗannan abubuwan da kake gani, ni a fahimta ta zaka ga a Najeriya ne ake yin wasarerai da rayuwar al'umma. Yanzu kwanaki akwai wata katanga da na gani, wani irin gini ne a gefen teku, aka ce ƙasar Netherlands ita ta yi wannan saboda tunanin cewa inda ba ta yi wannan ba da tuni yanzu ƙasar ba gari ba ce ba.
To ita ma
Ka gane ko? Teku ta haɗe ta. Ka fuskanta ko? Ai mu ƙasashen, ka gane ko, idan ka kalla irin mu nan da muke, mun yi nisa da teku, mun yi nisa da manyan ruwaye, banda sakaci na jagorori da rashin hangen nesa, ai ba mu da wata matsalar ambaliyar ruwa. Yanzu idan ka kalli duk ƙasashen Turai irin su Ingila, duk zaka ga mafi yawan ƙasashe suna ƙarewa da land, land, land. Ireland, England, Scotland, ka gane, Switzerland, ka gane, Iceland, Holland, Netherlands, ka gane ko?
Scotland, Iceland. Holland. Land, land, land ƙasa kenan.
Eh, ƙasa. To ka gane, ƙasa ce wacce take mafi yawa akan ruwa. Ka fuskanta ko?
Wato ruwan ne yawa, sai ake tsame wani guri ya zama ƙasa.
Sai kawai ake cewa ƙasar waje kaza.
Sai zama ƙasa. Ƙasar waje Ruwa ya fi yawa.
Saboda duk inda ike kewaye da ita ruwa ne. Ko da irin su birnin London ne, ka duba shi fa Bature, dalilin da isa saboda rashin yalwar ƙasa ne, kuma akan teku garuruwan su suke, shi isa suke yin gidaje. Ka fuskanta, waɗannan masu tsayin saboda ba su da faɗin albarkacin ƙasa. Irin kamar yanzu ga wanda ya taɓa zuwa Japan, in jirgi zai sauka da kai, ka gane ko, zaka zata a cikin teku zaka sauka.
Oi.
Saboda airport ɗinsu ga ta ga teku, saboda ba su da girman ƙasar da za a samu a abun nan. To mu kuma kaga zaka ga mu ƙasa ce Allah i bayar unlimited. A yi noma, a yi gida, a yi masana'antu, ka gane ko, ba tare da fargabar cewa ruwa ko wani abu zai zo ya afka wa al'umma ba. Amma sakaci da tuƙin tsaye da ake yi wa al'umma shine irin waɗannan abubuwan. Yau idan ba a sami irin wannan ambaliyar ruwa a Ingila ba, ba a same ta a Scotland ba, ba a same ta a wannan Netherlands da aka yi tunanin ai barricading ɗin ita ƙasar da teku. Ka fuskanta ko?
Ga kuma gurare ma irin su Maldives da su garin ma gaba ɗaya ruwa ne yawanci.
To ai bai kamata a ce a irin su Maiduguri ba. Idan fashewar dam ne is understandable, zaka ce natural disaster ce. Amma yanzu a ce wani kogi ne da ike kawo wa dam ɗin nan ruwa, izo i overflowing ta saman dam ɗin ya shigo i abin nan, wallahi akwai sakacin mahukunta. Ka gane ko? In dai
Kuma hukumar ta NIMET da take faɗan yanayi da ka iya faruwa tana ta faɗa cewa za a yi ambaliya, za shekara guda da ta wuce za a yi ambaliya, za a yi ambaliya.
Kowa ya sani, duk mai sauraron, mai karanta jarida, mai sauraron midiya ya san za a yi haka. Masu mulki ne, ka gane ko, musamman waɗanda suka iya yaudarar talakawa, su mutanen kirki ne. Ka gane ko? Kuma i zamanto a irin ranar da za a kuɓutar da al'umma, ka fuskanta ko, an yi sakaci, an yi bacci, saboda duk hukumomin da suke da ruwa da tsaki a irin wannan abu nan wallahi sun san zai faru. Shi kuma dam ɗin nan, ka gane ko, ana sanin cewa irin wannan matsalar za ta faru sai ake rage shi.
Kamar bara a Kano ya so ya ɗan yi irin wannan, na manta ina ne.
Sosai, aka gaya mutane su nisa da wajen.
A wani karamar hukuma ne?
Wajejen dai inda suke da area da dama-daman nan ne nake jin.
Akwai inda ya ɗan yi tumbuɗi haka.
Saboda haka za a gaya mutane su kauce.
Dam ɗin.
Wani sa'in ma in aka yi dogon tunanin cewa nan da lokaci kaza ruwa zai iya ɓallewa, ai sakar dam ɗin ake, ai control Sai a sake shi, ka gane ko, iba hanyoyi da zai tafi wasu wuraren.
Sai a ɗan sake shi? A rage mai ƙarfi.
Sosai kuwa, ai zaka ga mafi yawa wasu ana channelizing ɗin su tafi gonaki, wasu ana channelizing ɗin wani dam ɗin ya ƙara shayar da wani dam ɗin, ka gane ko, saboda a irin wannan ko ta kwana, tunda kuma kaga wannan incidents ɗin da aka faru a Maiduguri shekara 30 baya, an taɓa samun irin wannan incidents ɗin.
An ce ruwa,
To kaga inda a ce ana aiki da hangen nesa.
Ana haiki da tunani da hankali, ka fuskanta ko? To da ya kamata an yi second plan wanda in irin wannan ta tawo, ga inda kuma za a zirarar da ruwan.
An ce makabarta ya shiga ba Maiduguri nan.
ya ƙara tafiya wani Ba inda bai shiga ba.
Ya fito da
Ya fito da gawawwaki, ya fito da macizai, ya fito da kadoji. Ka san ruwa matattarar koma menene a ciki.
Sai ya fito da kai.
Irin wannan akwai dabbobi na ruwa a ciki da makamancin haka. To yanzu an wayi gari macizai, kadoji da ragowa kuma mugayen dabbobi wanda ba daga ruwan aka fito da su ba, daga cikin tafiyar yaji da gidan zu din.
Tunda suna da daji su.
A cikin fa wannan halin ɗarɗar ɗin da ake da shi kenan, ka fuskanta ko? Kuma abu ne da wallahi da an ɗau mataki na gyara, da an maganin yiwuwar waɗannan abubuwan, ka fuskanta ko? Ƙasashen da suke da natural disaster, ka fuskanta, irin su Japan, irin su United States of America, da ake samun wannan ambaliyar ba ta gambaci su, zaka ga teku ce take yin numfashi.
Teku.
Teku ce take yin numfashi ta fito, ka fuskanta? Ba yadda za ka yi da teku.
Allah ya kyauta.
Duniya akan ruwa take, amma wannan, ka gane ko, artificial waje ne, kuma aka ce a'a, wani kogi ne i kawo. To aika kaga kafin a ce kogin nan, tunda duk masana sun yi gargaɗi, ai da ya kamata an ɗau matakan da za a hana faruwar wannan abu.
Allah ya kyauta. Ina ga akan wannan gaba dai, duk da Honorable Amanullah baya tare da mu, to amma dai ya turo sakonsa akan wannan ambaliyar ruwan. Bara mu ji Honorable Amanullah.
To, assalamu alaikum masu saurari, assalamu alaikum Muzammil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watan al'amuran ƙasar nan namu kullun daɗa ci baya suke, kullun taɓarɓarewa suke. Saboda haka muna kiran al'umma baki ɗaya da talaka yan mu, mu ci gaba da istighfari, mu ci gaba da tuba ga Ubangiji subhanahu wataala. Muzammil, duk abin da ya haifar da wannan na faɗa maka shine irin gurɓataccen shugabanci wanda yake gudana a cikin ƙasar nan. Saboda haka abin da ya faru na faɗa maka ba a waƙi bace daga Allah subhanahu wataala. Wannan abin da muke cewa a turanci man made disaster ne. Abu ne na faɗa maka sakaci ne na faɗa maka baki ɗaya, ina faɗa maka na gwamnati, da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi. Da madaman nan na faɗa maka sun kashi kashi biyu. Na farko akwai damadamai na jihohi, akwai kuma damadamai na gwamnatin tarayya. Kuma akwai ma'aikata ta Federal Ministry of Water Resources, akwai kuma ma'aikata ta Ministry of Water Resources. Duk waɗannan na faɗa maka ma'aikatu guda biyu ya kamata a ce suna saka ido a damadaman nan 24 wurin kula da su, wurin maintenance ɗinsu, wurin gyara su. Saboda haka duk abin da ka sani na faɗa maka yanzu an bar shi, na faɗa maka ya lalace, ya taɓarɓare. Duk inda za ka ga misali makarraban gwamnati da masu madafun iko daga kowane mataki na faɗa maka shine kowanne ya zage kwanjinsa, ko ba gane ba, ya farwa dukiyar ƙasa na faɗa maka da almundahana. To abin da yake faruwa kenan. Yanzu ka duba, ina tabbatar maka gyaran nan na faɗa maka maybe in ka bibiya bai fi 500,000 ba, ina faɗa maka bai fi ko miliyan 1 ba ko miliyan 5. Amma yanzu ka zo ka ga a ɗimbin asarar da ya haifa, magana ake tasar wata rayuwa. Na farko na faɗa maka ba za ka taɓa sayan rai ba, ba wanda ya san iya adadin mutanen da suka mutu. Dukiya ko daman ba a magana ta asarar dukiyar da aka yi, magana ake ta in billions and billions and billions of naira. To ka ji abin da ya haifar. Duk abin da ka sani a matakin jiha, gwamnoni sun tattare, ina faɗa maka, kwamishinoni, permanent secretary, daraktoci, kowane ministry na faɗa maka ta water resources akwai na faɗa maka injiniyoyi na dam, akwai kuma director na dams. Amma za ka ga bayi da iko, ina faɗa maka, ya kashe ₦10. Komi na faɗa maka sai ya emanating from the governor's office. To irin musifa da bala'in da muke ciki, wai mulki kenan fa na faɗa maka, wai na farar hula, ba fa mulki na soja ba. Soja da ake cewa mulkin kama karya yake, ya ba kowa damarsa na faɗa maka, ya ba sakataren gwamnati dama, ya ba kwamishinan dama, ya ba permanent secretary dama, an ba wa daraktoci dama. To amma yanzu na faɗa maka shawarwarin su ma na faɗa maka ba a saurare. Sannan kuma na faɗa maka abin da zaka ƙara zama kai takaici kai kuka shine duk waɗannan guraben yanzu ina faɗa maka babu abin da ake cewa professionals, ko ba gane ba, inda ma su kuma babu kishin na faɗa maka, ko kuma na faɗa maka ba a ba su damar su yi aikin ba, ko kuma an kawo wanda na faɗa maka bai cancanta ba. Muzammil, abin da duk na faɗa maka yake faruwa kenan. Saboda haka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan waiwai adan tafiya na faɗa maka a wancan makon da kake cewa in baka alƙalima, ko ba gane ba, na over $6 billion wanda aka tara mana bashi, wanda NNPC take cewa wai ta shigo mana mai bashi. To ina faɗa maka kusan kwatankwacin tiriliyan 9 kenan yanzu a naira, wai abin da ake cewa an biyo Najeriya bashi kenan na man da suka kawo mana, wanda man nan na faɗa maka substandard ne, gurɓatacce ne. Ina so in tunasar da al'umma ƙasar nan da waiwai adan tafiya lokacin gwamnatin Babangida. Kullum ina ba da waɗannan misalai guda biyu. Na faɗa maka har yanzu akwai group managing director Edmund Duguru sunansa, yanzu ba sarake ne a wannan region ɗin nasu na Niger Delta. Ina faɗa maka akwai kuɗi da aka dinga tarawa da san da dola za a yi kamfanin nan na LNG. Saboda haka suka taɓa dala miliyan 5 a ciki, dala miliyan 5. Babangida ya kore su, ya ɗaure su. Sannan na faɗa maka akwai gwamna na Maiduguri, wannan jihar, ya taho FEC Ko kuma Armed Forces Ruling Council meeting Lagos, aka ce wa Babangida ya to da naira 200,000. Daga nan na faɗa maka ya bar kujerarsa 200,000. Amma yanzu ka duba ka gani, na faɗa maka gwamnonin nan a wata 3 kacal a wannan shekarar sun kashe over 1 trillion. Saboda haka kuma ka duba ka ga irin cutar da almundahana da ake misali a ƙasar nan. Na faɗa maka magana ake yanzu sata ta zama ƙauyenci ta biliyan 10 ko biliyan 100, magana ake ta trillions yanzu, abinda ake ta wawashewa a ƙasar nan kenan. To yanzu ka duba gani, wai mutanen da kuka kashe mana wai dala bashi kuma $6 billion, wanda na faɗa maka in ka ɗauki $6 billion ɗin nan, muna da 6 regions a Najeriya. Kowane region na faɗa maka za a yi mata matatan man nan, kuma ina faɗa maka za a sai da man nan na faɗa maka a ƙasa da naira 200. To yanzu ka duba yau a ce ɗan Najeriya na faɗa maka wanda baya da naira 1, amma kana so ya sai mai naira 1,000 lita ɗaya. Saboda haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya maiwa da mutanen Maiduguri, ko ba gane ba, da sabon arziki. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Ubangiji duk masu zaluntar mu daga sama har ƙasa, da ƙasa har sama, Ubangiji subhanahu wataala ga su, kai wa Najeriya sakayya, kai wa talakan ƙasar nan sakayya.
To Allah ya kyauta. Kuma akwai wani abu da nake gani, matukar hukumomi ba su ɗau mataki ba, akwai abu da ake cewa climate change, ɗumamar yanayi, ya sauya yanayin duniya yanzu. In ka kula za ga jihar Kano ta samu ruwa fiye da irin su Abuja da ma wasu jihohi da suka daɗe suna samun ruwa.
Sosai.
Wannan yana haska nan da wasu shekaru yanayin zai sauya fa. Wannan ambaliyar fa za fa ta sauya fa, za ta zo fa da yawa a jihohin da ba a zata ba fa. Saboda haka me hukumomi suke?
To ai shi isa nake gaya maka, musamman mu nan jihar Kano, inda mu ne muka fi ko ina yawan dama-damai, wanda shi kuma dam arziki ne. A sha, a yi noma, ka gane, a yi noma ta kifi da kuma ragowar albarkatun gona. To amma sai zamanto ba a amfani da shi, ba a ba wa mutane su sha, amfanin da ake da shi na noman rani kaɗan ne. To fa fargabar shi ne idan aka ci gaba da wannan halin ko in kula ɗin da wannan abubuwan da kuma hukumomi suke yin gargaɗi a kai, to fa duk sa'ilin da ɗaya ya fashe, ikwaranya ya ƙara shiga wani, shi ma fa ba zama zai ba, shi ma ambaliya zai, ya ƙara shiga wani, ambaliya zai. To ina al'umma za su sa kansu?
Allah ya kyauta.
To saboda haka ya kamata mahukunta irin waɗannan kuɗaɗen da federal government take bayarwa, to bai kamata a dinga sharholiya da su ba. Ya kamata a yi katoci, a gyara hanyoyin ruwa, a gyara abubuwa, kuma a yi hanyoyin da ko da Allah ya kiyaye an sami irin wannan disaster, ruwan zai sama wa kansa magangara da zai
Kaga in kana kallon fina-finan Turawa za ga yawanci kwatocinsu a ƙasan titi suke.
A ƙasan titi suke.
Kuma za ka iya shiga kai yawo, za ku raba balma a ciki, ku yi ƙwallon ƙafa, ku gudu.
Sosai kuwa.
Kwatoci.
Za ka yi ta ɗora mota, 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 sai ka ɗora mota biyar, kuma mota biyar ɗin nan ɗaya saman ɗaya, ɗaya saman ɗaya, ɗaya saman ɗaya, kuma su jero guda biyar, ka fuskanta ko ba su cika kwatar ba.
To kaga ya za
Kuma za ka ga kowace kwata akwai rariya da take tace ruwa. Saboda haka duk wani abu da zai iya zama da gwalo da zai sa ya yi blocking ko ya obstructing ɗin ya hana ruwa gudana, babu shi. Shi yasa in dai ba irin wannan natural disaster ɗin ba, a samu teku, kasan su suna da abubuwa da yawa irin su Katrina, suna da irin su Eh, su wannan Annoban nan, su tsunami, Su hurricane.
Katrina ba yar fim ba ce? Annoba ce? Su hurricane. Yawa.
Eh,
ita ma shi ma dai sunan dan bal ne, amma hurricane wata guguwa ce.
Eh, to duk irin waɗannan ai zaka ga guguwar tsunami an taɓa yi wacce kusan akwai garuruwa ma da ta haɗe su. To saboda haka abubuwa ne natural disaster wanda suke farowa daga ruwa, wani ma girgizar ƙasa ake a ƙarƙashin teku, isa ruwan ya shigo cikin jama'a ya ambaliya imamaye al'umma.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
To saboda haka mu da ba mu da wannan matsalar, bai kamata kuma wannan dama-damai su dinga kashe mutane ba.
Allah ya kyauta. Za mu leƙa sashen mu na talla, da mun dawo shirin namu zai ɗaura.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Al'ummar Kano da ma sauran sassan jihohi, a albishirinku, shahararren kamfanin zirga-zirgar maniyata aikin hajji da umara wato Iminasta Travels and Tours suna sanarwa da maniyata aikin hajji cewa hukumar Saudi Arabia ta shirya tsaf domin gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025. A don haka ne kamfanin Iminasta Travels and Tours Limited ke sanar da ku sun yi kyakkyawan tsarin fara karɓar kuɗin ajiya wato adashin gata ga maniyatar aikin hajjin shekarar 2025 mai zuwa. Sun tanadi ragi na musamman inda za su zabtare kaso 10% ga waɗanda suka fara saka kuɗin ajiya a asusun kamfanin. Ku dai ku garzayo kamfanin Iminasta Travels and Tours, kamfanin da babu wuru-wuru. Adireshinmu na lamba 450 Tukuntawa kan titin Gidan Zu. Don neman ƙarin bayani 08099996712. Za ku iya samun mu akan email address ɗinmu na iminasta@yahoo.com.
Umar sai bana mata shirya domin sauƙaƙa muku aikin haji.
Jihar Kano ta Abba Kabir ce
Ina 'yan birni masu rajin sauya gyambo kafa, kuna ina masu fatan yi wa birnin Kano wankan tsarki? Ku zo ga soso da sabulu hannun matashi Bashir Sanata. Wanki birnin Kano daga jagwalgwalan waɗancan ina da ƙasa mu ce fanar. Masha Allah, sa'i yayi. Hukumar zaɓe ta jihar Kano ta yi kiɗan kugen a fito a fito a fito zaɓen shugabancin ƙananan hukumomi na wannan karo. Ita ma NNPP ta Madugu Rabi'u Musa Kwankwaso jan hali jan aiki da ɗabi'ar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na laliban mafi dacewa ta tasa gaba dagar neman shugabancin ƙaramar hukumar birnin Kano tsakanin zawarawa. Mu kuma nan mun ce ga Honorable Bashir Sanata ɗan amanar Madugu ɗan Kwankwasiya kafi gaban dawo dawo. Yayin ƙuro mu tattari ranar zaɓe mu damƙa mishi tikiti mu ga aiki da cikawa. Na tabbata gwamnatin majalisar ƙaramar hukumar birnin Kano hannun Bashir Sanata kamar kumba ne kamar katanta da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam da kuma jam'iyyar NNPP. Abba gida gida amanar talaka. Wannan saƙo ne daga mai kishin ƙaramar hukumar birnin Kano Salisu Abdullahi Manaja.
Ina da kyan niyyar alkhairi da tanadin da ya yi wa matasa.
Municipal ta Bashir Sanata ce.
To barkanmu da dawa. Kwamar Bello Basu Fage, Najeriya ƙasa ce mai tarin arziki.
Ƙwarai da gaske.
Man fetur, gas, diesel, kananzir, gwal.
Ai in taƙaita maka duk wani arziki da ka san yana riƙe wata ƙasa a duniya da ake alfahari da ita, Allah ya tattara shi a Najeriya. Kawai a taƙaice kenan.
To duk da wannan arzikin da Allah ya yi wa ɗan Najeriya, da yawan 'yan Najeriya sun gaza su zauna a cikin Najeriya, sun kwammace su tafi wata ƙasar neman arziki. Wasu 'yan Najeriya ne masu tarin yawa suka tafi ƙasar Sweden suka tare a Sweden. To yau gwamnatin ƙasar ta ce ta gaji da su, ta kira su ta ce tana roƙon su dan Allah su dawo ƙasar su. Kai da abin ya gagara ma sai ta ce za ta ba su dala 34,000 duk wanda ya amince zai dawo gida. Wai ɗan Najeriya ake gudu haka, har ma za a ba shi dala 34,000 in ya amince zai dawo gida.
Wato Muzammil, babu shakka Allah ya wa Najeriya albarka irin wacce kan ka samu ƙasar da zaka iya kwatanta ta da Najeriya abu ne mawuyaci a duniya. Amma babu inda Allah ya jarabce mu kai tsaye shine shugabanni waɗanda ba sa kishin ƙasa daidai da musƙala zarratan. In kana neman waɗanda su ne mutane na farko waɗanda ba sa kishin ƙasar nan, in ka samu shugabannin Najeriya ka shafa fatiya. Muzammil, a duk duniya da nake gaya maka babu wata ƙasa wacce shugabanninta suke wadaƙa da dukiyar ƙasa irin yadda shugabannin Najeriya suke wasan kura da dukiyar Najeriya. Ka je ka samu waɗanda suke aiki a hotel a sauran ƙasashen duniya su baka labari idan aka samu shugabannin Najeriya sun zo hotel ɗinsu, kaga irin yadda ake wasan kura da dala Amurka. A nan ne ƙasashen duniya suka gane cewa akwai tarin dukiya a Najeriya, amma kuma yau abun kunya da takaici da baƙin ciki, daga shekara ta 2015 kawo yanzu ba a taɓa samun lokacin da ɗan Najeriya kowa yake yunƙurin ya gudu ya bar Najeriya irin daga shekara ta 2015 kawo yanzu, daga daidai lokacin da aka fara buɗewa Najeriya ƙofofin masifa, wanda har yanzu akan waɗannan ƙofofin masifa ake. Muzammil, abin takaici da baƙin ciki, ba ma maza ba ne a yanzu suke tashi su yi gudun hijira su bar Najeriya, har da mata, har da matan aure, har da yara ƙanana. Burin kowa ya bar Najeriya domin layin da shugabanni suka ɗora Najeriya a kai layi ne na babu yadda za a yi ka iya rayuwa matuƙar baka cikin wannan cartel ɗin waɗanda suke zuƙa arzikin Najeriya.
A shirinmu da muke na Lannan Sakum da muke adala, akwai wanda ya ba da labari sun tafi da mahaifiyarsa a Saudiya. Mahaifiyar ta mutu, ya gudu ya bar gawar. Dan kar a kama shi a da shi Najeriya, ya gudu ya bar gawar uwar ta sana.
To ai abu ɗaya ne Muzammil, mutuwa ce. Mutuwa ce kake guduwa. A layin da mutanen nan suka ɗora tafarkin Najeriya shine matuƙar kaga ka iya rayuwa zuwa wani ɗan lokuta a Najeriya, to kana da abin da ko kuma kana da jarin da zaka iya juyawa wanda ya kai naira miliyan 50 a taƙaice Muzammil. Amma wata 'yar miliyan 10 ka miliyan 20 yanzu kana juya ta a ƙarƙashin wannan jagwal da mutanen nan suka ɗora Najeriya a kai, ina tabbatar maka zuwa wani ɗan shekaru mai jarin naira miliyan 20 sai ya yi bara a Najeriya. A haka suka ɗora ƙasar. Babu wani layi da suka ɗauko na gyaran Najeriya daidai da musƙala zarratan. To a daidai lokacin da ake ƙoƙarin a karya wanda yake da irin wannan jarin Muzammil, ka gaya min mutumin da yake juya naira 10,000, yake juya naira 20,000, yake fita ya samo naira 1,000 2,000 da ƙyar, gaya min a wannan jagwal ɗin da suka ɗora ƙasar ta ya za a iya rayuwa? Ba zai iya rayuwa ba. Shi sa a yanzu idan ka ga mutane zaka ga cewa kamar an datsi rabin su, babu rabi sai rabi. Saboda haka ɗan Najeriya a yanzu ya gwammace ya gudu wajen barin Najeriya ta kowace ƙasa. Ba Sweden ake guduwa ba, ɗan Najeriya yana gudun hijira zuwa Nijar, yana gudun hijira zuwa Ghana, yana guduwa Kamaru, yana guduwa duk Ƙasar da ka san idan ka haɗa ta da Najeriya za ka iya cewa tamkar zomo ne da giwa, Muzammil, wajen arziki. Saboda haka wannan wani abun kunya ne a wajen shugabannin Najeriya. Sweden, Muzammil, ba wata ƙasa ba ce wacce idan ka kwatanta ta da Najeriya za ta iya buga ƙirji ta nuna wa ɗan Najeriya yatsa, in banda shugabanni marasa kishin ƙasa da muke da su, Muzammil. Sweden ɗin nan da nake maka magana ba ta cikin ƙasashe waɗanda akan iya nuna su ta fuskar arzikin da ake alfahari da shi yanzu a duniya, shine arzikin man fetur. Ba ta da shi. Zuwa take Rasha ta siyo man fetur, Muzammil, ta kawo ƙasarta, amma tana da matatun mai guda biyar a yanzu a Sweden. Abin da Sweden take zuwa ta fita waje ta siyo man fetur a kowace shekara, tana siyan man fetur na dala biliyan 9 da miliyan 750 tana siyowa daga Rasha, amma tana da matatun mai guda biyar a ƙasarta da take zuwa ta tace Eh, take siyowa.
Ɗanyen take siyowa.
Ka gane ko? Abin da Sweden ta fi dogara da shi, Muzammil, ba wani abin a zo a gani bane, tumba ne da hydroelectric power haka da sauransu, da iron ore da kuma 'yan abubuwa ne basu kai sun kawo ba. Kuma tana da al'umma waɗanda suke mutum 10,549,000.
Kano ma ta fi ta yawa ke.
Ta fi ta yawa, kuma ba wani arziki gare ta ba. To ƙasa ce wacce take da shugabanni waɗanda suke amfani da ɗan abin da suke da shi su ga cewa sun yi kishin ƙasarsu, sun yi kishin al'ummarsu, sun kare mutuncin ƙasarsu, sun kare mutuncin komai. Ɗan Najeriya a yanzu duk abin da ƙasar ɗan adam yana nema ya rayu a duniya, ɗan Najeriya, waɗannan shugabannin da ba sa kishin Najeriya. Idan na ce shugabannin da ba sa kishin Najeriya, ina magana tun daga sama har ƙasa, ba na maganar wata jam'iyya. Babu wani mai kishin al'ummar Najeriya daidai da musƙala zarratan mutum ɗaya, babu shi wanda za a iya nuna min irin badakala da ake da dukiyar Najeriya.
Kai baka gani ba dai a idanka.
Babu ne, Muzammil.
A akwai, ba za a rasa.
Ai a duk jihohin nan babu jihar da gwamnoni ba su kwashe tsaron ƙasar sun ba kansu su da matansu da 'ya'yansu da 'yan majalisu ba. Idan kaga convoy ɗin gwamna, Muzammil, zaka tadda Hilux Hilux ta 'yan sanda da ta DSS da ta jami'an tsaro iri-iri kala-kala.
To gwamna ne mai 'yan sanda, ai daga tarayya ne matsalar.
Ka gane wani abu, ai ka gane wani abu, yana ɗaya daga cikin inda ake gane shugaba shugaba ne ya takaita wa kansa tsaro domin al'umma su samu. Yanzu fa ana magana 'yan sandan Najeriya, muna da 'yan sanda 400,000, guda 150,000 suna wajen jami'an gwamnati, guda 150,000 suna wajen jami'an gwamnati, waɗanda in ka tattara su ba su fi miliyan 10 ba, amma sun bar sama da mutum miliyan 150 da ɗaiɗaiku da guda 250,000. Sun karya tattalin arzikin ƙasa, Muzammil, suna kwasar dukiyar ƙasa, suna siya wa kansu ma'udan motoci, suna rayuwa irin wacce duk duniya ba shugaban da yake wannan rayuwar. Sun karya ilimin ƙasa, Muzammil. Mutanen nan ba sa kishin ƙasa. A daidai lokacin da suka karya ilimin ƙasa, suke ɗaukan 'ya'yansu suke fidda su Turai, suna hoto, suna nuna 'yan Najeriya cewa da arzikin mu gashi mun fidda 'ya'yanmu waje suna karatu, mun hana 'ya'yanku yin karatu. A daidai wannan lokacin, Muzammil, suka lalata harkar lafiya gabaki ɗaya a ƙasar nan. Ba sa kunyar su kwashi 'ya'yansu da matansu in za su haihu su kai su Turai su haihu. Haka suka lalata tsaron Najeriya. Yau tsaron Najeriya na mutum uku ne, da mai mulki da mai kuɗi. Ka gane ko? Su ne suke da tsaro a Najeriya. Yanzu irin su Turji ai suna da tsaro, suna da duk abin.
Amma dai ai ba gwamnati ta ba
Ai shi sa ai ka gane wani abu, dan tasha zaka gani, dan tasha, dan jagaliyar siyasa wanda duk duniya ta san dan jagaliya ne, zaka gan shi da jami'an tsaro. Ka gane ko? Ina so ka gane tsaron Ko wani irin mukami, dan jagaliya ne wani ma.
Mukami ne da shi ko kawai haka? To ba an ce in mutum mai kuɗi bane yana iya nema a tsare shi saboda barazana?
To shi kenan a ƙasa a ƙasa. To saboda haka barazana, ai shi sa magana ta yanzu ka tabbatar da ita. Tsaron Najeriya yanzu na mutum uku ne, da ɗan tasha, da mai mulki, da mai kuɗi. Mai mulki za su kwashe tsaro su da 'ya'yansu da matansu, zaka tadda jami'an tsaro daba daba a gindin su. Mai kuɗi, in kana da kuɗi, za a tara ma jami'an tsaro daba daba, zaka je ka biya kuɗi a baka jami'an tsaro. In kai ɗan tashan jagaliyar siyasa ne, jagaliyar ka ta kai magariyar tikewa, za a baka jami'an tsaro. Abin da yake faruwa yanzu a Najeriya kenan. In ka kalli waɗannan abubuwan, Muzammil, ba aikin hankali bane, ba aikin shugabanci bane. Ku lalata ƙasa ta kowace irin fuska, ku toshe wa talakan ƙasa duk wata gaba da zai samu ya numfasa. Dole ne mu tuna da tsohon shugaba Muhammadu Buhari, a lokacinsa ne aka tura ɗan Najeriya bango ta yadda duk wani abu da kasan yana amfana da ƙasarsa sai da gwamnatin ta tabbatar cewa ta zare masa tallafi ta kowace irin fuska, sai da gwamnatin ta tabbatar cewa arzikin Najeriya ba a yi shi don talakan Najeriya ba, sun yi shi ne don ya su ya su cartel a tsakaninsu, ba don talakan Najeriya ba. Wannan ce ta kawo mu gabar da talakan Najeriya a yanzu yake guduwa ƙasar da inda da akwai tartibin shugabanci a ƙasar sa, Muzammil, kamata ya a ce 'yan ƙasar zuwa suke aikin bauta Najeriya, saboda an samu shugabanni waɗanda suka kasa yin aikinsu na shugabanci. Muzammil, yau talakan Najeriya, kakka daɗa kakka rage, sunansa bawa. Mutumin da ajiya, Muzammil, ka san ya girmi ya zo ya tambaye ka kuɗi, mutumin da ajiya da shekaran jiya ka san ya fi ƙarfin komai, Muzammil, a yanzu shine zai karya bullan ka ya tambaye ka kuɗi saboda musifar da mutanen nan suka jefa ƙasar nan. Shi yasa nake cewa a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027 ya kamata in an tashi yin zaɓe, ba maganar gwajin ƙwaya ake ba, magana ake ta gwajin ƙwaƙwalwa.
Akwai masana halayyar ɗan adam, akwai wata irin cuta wacce take da alaƙa da samartaka bera. Kamata ya rinka auna waɗanda za su yi mulki a tabbatar cewa hankalinsu ya kai cewa za su iya jagorantar.
Shi ne abin da marigayiya Farida Waziri ta faɗa?
Magana ce ta hankali, Muzammil. Ai wato ka gane, sun fi girmama dabbobinsu ma da mutanen da suke jagoranta.
Allah ya kyauta.
Ka je ka ga dabbar da suke ba kare. Akwai mutumin da ya fi zakewa akan, Muzammil, akan a cirewa talaka tallafi ta kowane irin fuska, Muzammil. Billahi allazi la ilaha illa hu, Muzammil, ka ji na rantse maka, kaza ake daddatsawa kare a gidansa yana ci. Mu muna gani, amma kullum su suke magana cewa a cirewa talaka tallafi, a ya daina shan iska.
Allah ya kyauta.
Kwai ake raba garinsa a kirɓa wa kare ya sha da madara da zuma. Amma saboda mutanen nan sun mai da ɗan Najeriya
To ba arzikinsa ba ne? Baka ga
ba abin da ya saida a tsiyarsa muka samu shi. Billahi la ilaha illa wa, Muzammil, kafin ya samu damar da yake wannan warshe gamin yanzu mun san shi ba komai ba ne a baya.
Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta.
Ba komai ba ne.
Kwamar Bello Basi, bara mu je ga barista.
Ka gane ko? Saboda haka Najeriya da kake gani, kamar yadda na gaya ma a baya, babu wata ƙasa a duniya da Allah ya mata arziki irin na Najeriya. Ba mu da shugabanci ne a Najeriya. Muna da shugabanni da ba sa kishin ƙasa, ba sa kishin al'umma. Kuma muna so mu gaya musu, Muzammil, sun fi kowa jin daɗin Najeriya. Idan suka ci gaba da matsa ƙasar nan, billahi lazi, Muzammil, sai sun fi kowa shiga tasko.
To Allah ya kyauta.
Su daina ganin resident permit da suke da shi na ƙasashe da suke gani, babu inda za su yi martaba idan suka gudu a daidai lokacin da aka gane cewa su ne suka cinna ƙasar su wuta.
Allah ya sauke. Barista, wayancan mutane da ƙasar Sweden ta ce 'yan Najeriya ne su dawo, har ta ɗan lasa musu wani abu. Wai ɗan Najeriya ma da ya fita ba zai iya dawo mata daɗi ba sai an ɗan sa masa ɗan wani abu.
Sannan Muzammil, ban ƙarasa maka ba. Wannan ƙasar fa ta Sweden, saboda da ka gane ko, saboda arziki da isa da ƙasaita, sai ta ce kafin ma ka dawo, saboda duk ɗan Najeriya da ɗan ƙasar da yake ƙasar ta ake son ya dawo yana cikin arziki dumu-dumu, za ta ba shi dala 34,000. In ka dawo da ita, saboda illa da aka yi wa nairan Najeriya, in ka canza wannan dala 34,000 daidai take da wajen naira miliyan 51.
Subhanallah.
Naira miliyan 51, saboda ta'addanci da aka yi wa nairan Najeriya, ta'addanci.
Su can kuɗin su ba komai ba ne, amma in ka juya shi a nan tarin kuɗi ne zaka juya su.
Yes, ka gane ko? Ai Muzammil, maganar da nake maka, zaka ba da wannan kurono na Sweden, idan ka ba da guda ɗaya, dala ɗaya za a baka.
Dala ɗaya.
Dala ɗaya da ɗigo takwas da ɗigo takwas ko da ɗigo tara da sauransu.
Shi da dala ɗaya daidai suke. Duka suna ma'aunin naira ɗaya ɗaya.
Ka gane ko? Bai kai dala 2 ba shi wannan kurono kuɗin nasu. Sannan kuma inda arziki yake, Muzammil, duk kusan wanda yake matashi ne a garin, kusan ba ɗan ƙasa ba, a duk shekara ana ba shi wajen kurona 10, 10,000. Yaro ƙarami ana ba shi kurona 5,000. Idan kana da family ana baka kurona 40,000.
Wai.
Ka gane ko? Inda aka san mutum ba abun wasa ba ne.
Duk shekara kawai gwamnati za ta baka wannan.
Yes, ka gane ta ya za a mai da mutanen mu su zama suna rayuwa ta dabbobi? Mutum yana neman me zai ci, ƙasa mai arziki, sannan ku rinka tunanin wai za ku yi wa mutane wai barazana, wai da jami'an tsaro ranar da suka ce za su yi muku bore ku kashe su. Kololuwa abin da za ka yi shine ka kashe mutum. In ka kashe mutum, ka dawo ka mulki dabbobi. Shine maganar gaskiya, ka dawo ka mulki dabbobi. Kuma za a kai gabar da ɗan Najeriya zai daina tsoron mutuwa, yunwa ma za ta kashe shi.
Allah ya sauke. Allah ya sauke. Barista, kana ganin ɗan Najeriya ta kai wai sai an ɗanɗana mai wani kuɗi wai dan ana so ya dawo ƙasarsa ana so a kore shi?
Ai ka san irin wannan mugayen matakai da jagororinmu suke ɗauka wanda ike rusa tattalin arzikin al'umma, ya mai da mawadaci ya zama mutsiyaci. Ka gane ko? To ba abin da ba zai faru ba. Ka san wannan matakai, ka san kafin yanzu a Najeriya ta mutum uku ce. Najeriya a ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, ka gane ko? Akwai mutanen da ake kiransu 'yan upper class, ka gane, masu arziki waɗanda sun yi kuɗi, akwai 'yan middle class, 'yan tsakiya, akwai kuma talakawa. To yanzu wannan tsare-tsare da gwamnati ta kawo, tsarin ƙara kuɗin mai, a ƙara yau, a ƙara gobe, a ƙara jibi, da tsarin amfani da dalar Amurka a matsayin makami.
Ba kuɗin ƙasa ba ne amma ya zama da shi ake amfani.
Makami ana karya naira, kuma ita manto ita ce za a yi amfani da ita wajen duk wani sawa farashin abubuwa mizani, wanda haka kuma ike ƙara tagayyar tattalin arzikin talaka. To wannan aji guda uku na masu kuɗi, 'yan upper class da 'yan middle class, 'yan tsakiya da talaka, to yanzu an rusa shi. Talakan da ka sani talaka, sakamakon waɗannan matakan da na gaya ma mugaye da aka ɗauka, talaka na da na ƙasa yanzu ya koma mutsiyaci, wanda da sai ya fita ya samo, yanzu da yawa wallahi ba sa samuwa. Haka ake kwana da yunwa da kaka na kaye da su da iyalinsu. Ka gane ko? Kawai alkawarin Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari cewa babu wata dabba a sama ko a ƙasa face arzikinta yana ga Allah, shi yasa suke samu. 'Yan tsakiya, ka gane, wanda kake ganin mai kuɗin unguwarku, mai mota ɗaya, mai mota biyu, mai mota To yanzu duk an talauta su. Da yawa masu mota sun koma babur, da yawa mai babur ya koma keke, da yawa mai keke ya koma yanzu ba shi da shi, ya siyar ya ci abinci. Kuma sakamakon mugayen policy da gwamnatoci suka gabatar da shi ne. Sannan na tsakiya da kake gani, wallahi sun koma talaka. Kai talaka, ka daina ganin mai kuɗi a unguwarku kana jin haushinsa. Shi ma yanzu da yawa kawai a babban riga mutane suke yawo, amma baka san cikinsu ba. Da yawa kadara ake siyarwa a ci abinci. Da yawa, ka gane ko, kaka na kaya ake yi, jari mai jari yake ci. Ma'aikaci ya yi maintaining, ya riƙe abun hawa, ba zai iya kaiwa wata ɗaya ba. Ka fuskanta?
Kuma wannan duka faɗin Najeriya.
To saboda haka Kuma waɗanda kake kuma duk Najeriya ne.
Kuma da gangan.
Kuma da gangan aka yi. To su waɗanda kake gani wanda zaka kalla masu kuɗi, ka fuskanta ko, yanzu mai bayarwa ya koma mai roƙo sakamakon waɗannan abubuwan da aka zo da shi. Waɗanda zaka kalla masu kuɗi, yan upper class, su ne waɗanda standard ɗin rayuwarsu wala a Najeriya, wala a America, wala a ko'ina suka je za su iya zama da su da iyalansu, in iyalan sun kai guda 30. To irin waɗannan ne masu kuɗi, irin waɗannan ne wannan mugayen policies ɗin, tsare-tsaren da aka kawo bai taɓa su ba. To shi isa talaka, ka gane, ba ɗan adam ba, ko dabba ce, ka fuskanta ko, duk inda ba ta da abinci gudu take ta samu abinci. To kuma shi isa ɗan Najeriya duk inda itin kara a duniya ba mara ba ake yi da shi ba, ƙoƙari ake a kore shi. Wannan ƙasar Sweden da kake gani, in ka je ƙasashen Turai ba ta daga cikin ƙasashe masu arziki a Europe. Dalili, duk ƙasar da take Turawa sun ɗauke ta ƙasar Turawa ce, ƴan uwansu masu arziki, ba kuɗin ƙasar suke kashewa ba, euro suke kasancewa. In ka ɗauke Ingila, ta ƙi shiga wannan gamayyar, ita kuma ta ƙi shiga ne saboda tana ganin kuɗin ƙasar ta ma ya fi euro ɗin daraja. Ka fuskanta ko?
'Yan ƙasar ne suka ce ba sa so.
Eh.
Har shugabannin suka riƙa sauka suka ce tun da aka yi mu ba mu Brexit, eh.
Ai wannan Eh, su fita daga tsarin Euro ne, amma a kashe kuɗi tun farko sanda aka yi kirkiro euro ba su ma shige shi ba.
Euro.
Saboda pound ya fi euro ƙarfi, euro ya fi dala Amurka ƙarfi. Ka fuskanta ko? Shi kuma kuɗin Sweden, dala Amurka ta fi shi ƙarfi. To wannan kenan. Wato shi bature da kake gani, waɗanda su suke haskawa jagororinmu cewa ku karya 'yan ƙasar ku ta hanyar janye tallafin man fetur, ku karya 'yan ƙasar ku ta hanyar ƙara dalar Amurka. Duk wannan abin da suka yi ala basiratin suka yi. Ka fuskanta ko? Mu in suka samu a talauci da kaka na kayi muna kuka. Ka fuskanta ko? To sannan su suke arziki, ko da ba arziki ta economy ba. Yanzu ka tsaya ka duba ƙasar United Kingdom, Ingila, ana gama coronavirus sai ta yi karatun ta nutsu cewa fa yanzu system na lafiyarta, jami'an lafiya ya karye mata.
Tsarin lafiyar.
Tsarin lafiya ya karye mata.
Da asibitocinta.
Ka gane? Ya ba ta da personnels, ka gane, Ma'aikata da za su iya in wani abu ya taso su kakkare harkar lafiya.
Ba su da tsari mai Ba likitoci.
Saboda haka sai suka kururuta cewa daga ƙasashe masu tasowa, musamman Najeriya, musamman Pakistan, waɗanda suke da ilimi na likitanci da su experience, suka goge, suka shekara 10 suna aikin likitanci, ku zo ku yi jarrabawa, mu ba ku biza, ku dawo aiki wajen mu. Saboda haka eventually duk masu ilimin mu, masu experience na lafiya, koma can suke. A ɓangaren abin da ya shafi ilimi, ka fuskanta ko, profesoshi, daktoci da suke koyarwa a makarantu, har a teburin nan mun yi maganar cewa malaman sakandare da firamare ma yanzu a Ingila neman 'yan Najeriya ake a tafi. Ka fuskanta ko? Samarinmu majiya ƙarfi waɗanda za su je su yi aiki a masana'antu. Ka fuskanta ko? Da lokacin mulkin mallaka mutum yana gudu ana binsa ake zuwa a kamo shi a matsayin bawa, amma fa yanzu hanyar Nijar kullum ita 'yan Najeriya suke turofin dubunnansu, suna bi ta cikin Sahara. Sahara wani sa'in tana lulluɓe su, suna mutuwa. Kwanan nan na gani abu yana yawo a social media har da ɗan Kano. Duk me suke ƙoƙarin kaucewa? Wannan polisin na cutar da tattalin arziki, na karya rayuwar talaka, na karya naira, ƙara kuɗin man fetur.
Allah ya kyauta.
Ka fuskanta ko? Duk wannan ƙoƙari ake a gujewa Najeriya. Kullum 'yan Afirka jewa ake kafin su kai Mediterranean Sea, kafin su je wannan tsibirin Lampedusa da za ka shiga Italiya ko ka shiga Spain, an kifar da jiragen ruwansu na 'yan ko Na gudun hijira.
Teku. Gudun hijira.
Saboda me? Saboda policy na rashin kishi, policy na karya al'umma da shugabanni na Afirka suke yi na cutar da al'ummarsu. Saboda haka wannan abubuwan da ake faruwa, ka fuskanta, na wannan Switzerland, ba a Switzerland kadai ake cutar, Sweden.
Sweden.
An kashe ɗan Najeriya a South Africa saboda ya tafi cirani. Yanzu kwanan nan a ita ƙasar Birtaniya ka fuskanta ta fito tana ƙoƙarin cewa baƙi 'yan cirani, musamman waɗanda aka ɗauko ƙasa aka ba su asylum, su fita daga ƙasar su, ƙoƙari suke su halaka bayin Allah. Saboda me? Saboda ƙasashe masu tasowa shugabanninsu ba su yi musu riko na adalci, shugabanninsu ba su yi musu riko na gaskiya. To saboda haka wannan lokaci ne da shugabanninmu ya kamata su yi reverse akan wannan policy din da yake cutar da tattalin arziki, yake cutar da al'umma, yake ƙara turmutsa mu a cikin kaka na kai.
Allah ya kyauta. Saboda yanayin lokaci, shirin ɗaurin ɓoye yana kira ga al'umma da duk yake jin mu, in kana da wata hanya da zaka taimaka wa al'ummar jihar Borno, wato garin Maiduguri, da Allah a yi wannan. Ba mu ce mu za a kawo tallafi ba, in kana da wata hanya da zaka taimaka wa wani da ka sani a Maiduguri, shirin ɗaurin ɓoye yana kira da a kai musu ɗauki, suna buƙatar agaji na gaggawa, musamman sutura da abinci da abubuwan lafiya. Allah ya tsare mu muma. Barista, muna fatan Allah mai da kai gida lafiya. Kamar Bello Basi.
To amma Haji Muzammil, akwai Bashir Galadanci, ma'aikacin shirin nan ne shekara da shekaru. Mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar.
Muna fatan a madadin teburin ɗaurin ɓoye Allah ya mata.
Amin, Allah ya jikanta. To kamar muna fatan Allah mai da kai gida lafiya. Kuma ni ma din kafin ne sallama, akwai ƙungiyar ta Game Changers Organization of Nigeria, akwai jagororinta kamar Kura Muhammad da kuma Hassan Usman Zakari sun kawo mana ziyara, sai kuma Zulkarnaini Garin Malam da kuma Malam Abdullahi Kurawa da muke tare da shi kowane lokaci. A madadin wato Honorable Amanu Lamar Muhammad da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace wannan sauti domin shi ne zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.